Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 7. Alhaji, me kake so a fara zuba maka? Sam hankalinsa baya ga maganar da take yi, ya karkata ga murmushin da take yi da kuma kyawawan fararen idanuwanta da kuma mazaunanta suka fi mazaunin kujera girma. A hankali ta kai bakinta saitin fuskar ta hura masa iska. Ya ajiyar zuciya kafin ya ce, duk abin da zaki ci shi zan ci. Dama abinci ta yi kala uku kuma ba wasu masu wuyar dahuwa ba. Soyayyen dankali da miyar kwai, sai yambal, sai indomie jollof, sannan sai black tea wanda ya ji kayan ƙamshi. Cikin nutsuwa ta kai cokali ta ɗauko dunƙulalliyar doyar da aka soya da ƙwai kafin ta kai bakinsa. Ya limshe ido yayin da ya fara taunawa. Gaskiya kin iya girki. Batul ta limshe ido, shi kam sai ce yake yi idan ta kuma ɗaukowa ya bata a bakinta. Duk abin da suke yi Amani na tsaye tana kallon su, kasancewar duk sun yi nisa babu wanda ya san da zuwanta. Har ta gama yi musu bidiyo ta koma part ɗin su ba su sani ba. Tana shiga ta kira su ɗaya bayan ɗaya tana cewa, ku zo ku ga abin da Abba yake yi. Asila, Amani, ina ya Mahabub baya nan? Dukkan su ukun suka fito. Amani ta nuna musu bidiyon da ta yi wa su Abba, cike da mamaki suka wangale baki. Amina ta ce, kun ga tabbacin tana so ta mallake mana abban mu, ko leƙowa duba mu bai yi ba. Bare ya san muna nan mun yi kewarsa. Asila ta yi wani makirin murmushi kafin ta danna lambar Abba, har ringin uku bai ɗauka ba. A zuciye ta ce, abu ya tabbata, shikenan kashinmu ya bushe, ƙila ma da asiri ta zo gidan. Amani ta gwada kiransa a wayarta, cikin sa'a ya ɗaga, yana rungume da Batul, hannunsa na cikin rigarta. Murya a kasalance ce, yara na, kuna lafiya? Ku yi min afiya, yau na tashi da ciwon kai ne. Amina ta ce, Abba, Asila ce a kwance babu lafiya, har suma take yi. Cikin sauri Abban ya janye Batul daga kan cinyarsa yana cewa, Asila babu lafiya? Batul ta shige ɗaki da gudu ta sanyo hijabi ta bi bayansa. Suna jin motsin shigowarsa. Asila ta lulluɓa da bargo, dama an riga da an ajiye mata, ta hau rawar sanyi ta ƙarya. Jikin Abba na rawa ya iso ɗakin, hankali a tashe, tun daga bakin ƙofar ya fara rangaɗawa Asila kira. Amani ta yi kalar tausayi kamar za ta yi kuka. Batul na shigowa ina ta ce, Abba, ko abinci ban ci ba. Sai a lokacin Abba ya dafe kansa tare da matsowa ya kama hannunta. Amani, je ki kicin ɗin momin ku ki kawo abinci. Jikin Batul na rawa ta ce, dama na sa musu a kula, ina jira ka kammala ne sai in kawo musu, bari in ɗauko musu. Abba ya kalli Asila kafin ya ce, tashi mu je asibiti. Asila ta miƙe dafe da kai ta ce, Abba, na ji sauƙi. No, bana son wata matsala ta sake faruwa, ki tashi kawai mu je asibiti. Amani ta ce, Abba, na bata magani ta ji sauƙi. Da haka Abban ya fara jan Amani da ya ga fuskar ta babu walwala da hira. Washe garin ranar mahaukaciya ta tashi da matsanancin jin sanyi mai shiga jiki. Zazzaɓin da take ji ya zarce na ranar. Ta yayibo wata baƙar leda wacce ta ɗura ruwan saman da aka yi jiya. Ta juye ruwan tare da farka ledar ta yi riga da ita. A hakan tana nufin zai yi mata maganin sanyi. Da ƙyar ta miƙe tare da ficewa daga cikin gidan. Ta fara tafiya tana surutai. Lokaci zuwa lokaci idonta na dama yana tsiyayar ƙwalla. Har sai nisa wani saurayi ya ce, mahaukaciya, gashi ki ci. Ta san sunanta kenan. Ta waiga tare da ƙyalƙyale masa da dariya tana nuna sa da yatsa. Kana ta finciki ledar ta buɗe tana dariya. Saurayin ya girgiza kai tare da binta da gudu ya ce, mahaukaciya, ina son taimakon ki, zaki amince? Kallon sa ta tsaya yi, daga bisani ta ruga da gudu har da gyara zaman leda da ta yi riga da ita tana ci gaba da gudu. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bi ta. Duk gudu da yake yi sam ya kasa cin mata, har yarfe zufa yake tare da durƙusawa don ta yi masa nisa kuma yana hango ta. Kamar wanda aka ƙara wa ƙarfi ya ci gaba da binta. Tana ganin ya sake biyo ta, ta bi wani lungu shi ma ya bi ta. Haka suka dinga kewaye anguwa kamar wasu masu wasan tsere. Cike da tarin baƙin ciki Juwairiya ta dawo gida tana tura baki. Baba ya fito ya ganta a wannan yanayi. Yar baba, lafiya kuwa na ganki haka? Yana maganar yana miƙar da ƙafarsa da take yi masa ciwo. Baba, wani yaro ne ya zo gurina. Wallahi idan ka kayan jikinsa kamar mai yawo a bola. Wallahi yar baba, ko ni ban goyi da bayan ki auri wanda ɗaya da daga baya za mu zo muna nadama ba. Bana son in siyar da akuya ta zo tana ci min danga. Da yardar Ubangiji sai kin auri mai faɗa a faɗin ƙasar nan. Dole idan na samu lafiya zan je gurin malam mai almajirai akan yayi mana istikara mu ga irin mijin da zaki aura, sannan kuma ya ba mu maganin farin jini. Yankin Marzuk da ke ƙasar Libya yanki ne wanda ya ƙunshi mutane da dama. A cikin ƙauyen akwai wani yanki da suke yi masa laƙabi da Shahazad Forest.
Haka suke yi wa unguwar laƙabi. Wasu irin mutane ne a yankin Hausa suke yi, amma Hausar sai wanda yake da asalin fahimta ne zai gano mai suke cewa. Yawancin 'yan matan garin haka suke rayuwarsu, inda kowanne yake neman ɗan uwansa mace. Duk namijin da aka haifa idan suka ji labari sai sun kashe shi. A cewar su maza bala'i ne tare da mutane. Su ma da suke rayuwa sun zo a sa'ar rayuwa kuma Ubangiji ya sanya musu albarka. Yau ma kamar kowane ƙarshen wata mutanen Shahzad sun shigo ƙauyen. Tunda mazauna yankin suka fara jin jiniyar motoci, kowanne ya fara guduwa. Masu yara maza suna ɓoye su a cikin ciyayi, masu yara mata wanda suka kai 'yan mata iyayensu za su dinga ɓoye su saboda gudun fyaɗe. Tunda motar ta yanko tsakiyar unguwar suka hango wata mai ciki tana ta ihu, hannunta tallafe da mararta, sosai hawaye ke kwaranya a fuskarta, kuma tashin hankalin ganin waɗannan mutane ne yasa tashi ɗaya naƙuda ya kama ta. Suna daga nesa da ita suna shirya makirci da zalunci da za su yi mata. Kawai suka ji kukan jariri. Da sauri dukkansu suka sauko daga motar suka nufo gunta. Already da adda suka taho, wasu kuma hannunsu riƙe da wata kakkaifar wuƙa. Cikin yanayi na rashin mutunci suka fisgo ta, ta rintse ido tare da buɗewa ta fara magana da Hausarta da bata fita. Dan Allah ka ƙyale ni, kar ka cutar da ni da abin da na haifa. Wallahi ina son shi, baban shi ya kashe kansa saboda tsoron ku. Ke banza mara hankali, babu abin da kake ji sai ƙarar wuƙa da adda. Sun kashe ta, sun kashe ɗan da ta haifa, sannan suka ja da suka wurga ta ruwan tsafin su da ke tsakiyar garin. Cikin halin ko in kula suka bar ƙauyen tare da ƙarewa ko ina kallo, suka ga babu komai. Suna tafiya kowa ya fara fito da yaransa, duk iya kaf kaf ɗinsu babu maza a ciki sai zallar mata.
Washe gari
'Yan mata kuwa sun girma sosai, amma dole suke rayuwar da suke tunanin ita ce ƙwarai.
da wuri su Alhaji Auwal suka koma kasuwa domin ƙarasa siyayya.
Babu batun musulunci ko kwatankwacinsa.
Alhamdulillah yau kam sun gama sun yi wa Batul siyayya ta gani ta faɗa har da ankon shaddan da abban nasu ya yi musu alƙawari duk sun siya.
Bayan nan ba su san mutunci ba. Haka duk wasu kayan more rayuwa na alatu ba su san shi ba. Abin da suka sani noma da haihuwa, wanda wanka ba damuwarsu ba ne sai mutum ya so.
Daga can ma suka miƙa ɗinki.
Kaya kuwa na jikinsu ya yi wata ba su sauya ba, wasu ma sai sun yage.
Sai bayan sallah azahar sannan suka dawo. Wannan karon sun biya gurin shan ice cream da su shawarma da pizza.
Maza suna ɗaura zani su yi shi kamar wando.
Daga nan suka dawo gida. Alhaji Auwal ya wuce masallaci wanda yake jikin gidansu.
Mata kuma suna ɗaura zani a kwankwaso, a saman su ma suna ɗaurawa su rufe ƙirjinsu.
Su kuma suka shiga yin alwala. Bayan sun idar sun fita falo.
Abinci ba su damu su ci mai kyau ba, sun fi ga cin ganye wanda suke shukawa a ɗanyensa.
Mahabub ya shigo kafin ya zauna. Suka ji ana ta rangaɗo sallama. Da sauri Asila ta nufi bakin ƙofa tana cewa waye.
Idan ka ga rayuwar mazauna yankin abin tausayi ko in ce abin tsoro.
Baba Amarya ita da Anty Saratu da Inna Binta suka ce kin ci gidanku zaki buɗe mana ko sai ranki ya ɓaci.
Hajara na tabbatarwa da Shahzad ya dawo ta koma ɗakin da ke mazaunin nata a yanzu.
Amina ta miƙe da sauri tana cewa oyoyo su Inna Amarya sannunku da zuwa.
Kai tsaye ɗakin Mona ya wuce. Cikin sa'a yana tura ƙofar ta buɗe.
Bakin su a washe suka shigo ciki tare da kallon Mahabub da ke ƙoƙarin zamewa ya gaishe su.
Tana nan tana aikin nata wato tunani. Kukan ne kawai bata yi ba yi ba.
Sai da suka zauna sannan Mahabub ɗin ya gaishe su.
A hankali ya ƙarasa ya miƙar da ita ta zauna akan cinyarsa tare da cewa haba Mona, tunda muka yi aure babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, to me yasa?
Suka amsa cike da nuna kulawa kafin Inaya ta je gurin su tana dariya. Da fara'ar su suka amsa. Inna Binta ta kamo hannunta kafin Anty Saratu ta ce ashe bikin Alhaji ya kusa shi kam dangi sun ishe shi baya neman kowa.
Cikin guntsin baki ta ce saboda baka cancanta ba, kai ba miji na ba ne, ka mayar da ni gurin iyayena. Bai saurare ta ba ya ci gaba da shafa sumar kanta yana shinshina ta. Da sauri ya miƙe sakamakon tura wasu muhimman abubuwa da zai yi.
Amani ta yi murmushi kafin ta ce wallahi mun ɗauka su kawu sun sanar muku ne shi yasa ku yi haƙuri.
Ya shige bedroom ɗinta. A hankali Mona ta ɗauki wayarta ta fara yi masa bidiyo.
Dukansu suka amsa da babu komai. Dama mun zo ne mu ji me yake so a siya masa kayan sa lalle ko kuma kuɗi.
Wasu yanki na ƙasa da yake neman mallakewa. Ita kuma ta ɗau alwashin sai ta tona masa asiri, sai ta sa yayi nadamar abin da yake aikatawa. Cikin sauri ya gama cike takardun tare da hotunan mutanen da za a kashe.
Amani ta rufe baki tare da cewa bro Mahabub please taya ni mu kwaso kayan akwati.
Duk ta ɗauka tare da bom da za a jefa a gurin.
Kaga mun mance ashe har da wani abu ne.
Bayan an yi kisan a tsorace take ɗaukar. Da sauri ya juyo suka yi ido huɗu da shi.
Suka kwaso akwatin Anty Saratu ta riƙe baki tare da cewa wato har kun gama komai naku ba tare da neman shawara ba.
Hankalinta in yayi dubu ya tashi saboda bata taɓa tsinto ɓacin rai irin na yau ba a ƙwayar idonsa. A tsanake ya ci gaba da maka wasu mutane jan biro.
Basu ce mata komai ba sai cewa da Asila ta yi ya kamata kayan sa lalle za ku siya.
Da ƙarshe ya tattara takardun ya fice da su.
Suka amsa da to.
Kai tsaye ya koma ɗakinsa.
Lokacin sun buɗe akwatuna kowanne sai riƙe baki yake. Inna Binta ta ce waɗannan kaya ma sun yi yawa a rage su. Amani ta ce wallahi akwai wanda suka fi wannan a ce kamar Abba zai kai kaya sai an nuna ƙaranta.
Mona ce ta faɗo masa a rai sai kuma ya yi murmushi mai tarin ma'anoni da yawa kamar inda ya gindaya wa Hajara sharuɗa da ayyukan da za ta dinga yi musu.
Anty Saratu ta ce ki rufe wa mutane baki. Ana cikin muhawara sai ga Abban ya shigo.
Kallon ɗakin da take yi a fili ta furta aljannar duniya.
Cikin fara'a yake yi musu sannu da zuwa.
Ban taɓa tunanin zan zo wannan duniyar ba ko in ce haɗaɗɗen gida wanda ya gaji wanda ya gaji da kyau.
Bayan sun gaisa suke shawartarsa akan rage kayan akwati. Fur ya ce a'a idan da ƙari su kawo. Suka tambaye shi kayan sa lalle ya ce eh sun yi shi kam bai san ma ana yi ba.
Kafin ta miƙe tsaye Mona ce ta faɗo mata ta fara tunanin ta ina za ta ganta. Tana tsoron shige mata da yawa.
Da suka tashi tafiya Amani ta kawo musu drinks suka yi musu sallama suka tafi.
Wannan mai kama da aljanin ya illata ta. Tana tsaka da tunani ta ji Mona tana cewa Hajar.
Huda yau ma kamar ko da yaushe ummanta ta kammala dafa shinkafa da miya ta zuba a kula tana ƙwala Huda kira da sauri ta fito.
Cikin ɗaga murya ta amsa, jiki na rawa ta fito. Mona tana zaune kan kujera mai zaman mutum ɗaya, hannunta riƙe da waya. Tana kallon bidiyon da ta yi wa Shahazad ɗazu.
Yau kam tana sanye da riga irin ta gwanjo mai dogon hannu sai siket dogo wanda ya saukar mata ƙasa.
Jin ƙarasowa Hajara ya sanya ta a ajiye wayar tare da kashe hasken ta kalle ta.
Ta fito tana gyara mazaunin hijabinta kafin ta ce Umma sannu da aiki.
Ta ce kar ki damu da wannan mugun ya fice. Ina so ki raka ni wani guri. A tsorace Hajara ta ce Hajiya mai gidan Ya san Eh, Mona ta ce a taƙaice.
Yauwa Umman ta ce tare da ɗebo Cokula tana ajiyewa. Ƙarar mashin ɗin da suka ji ne ya sa Umma da Huda suka fara jidar kayan suna kaiwa gurin mai mashin ɗin.
Je ki shirya, ni ma ina nan fitowa. Mona ta faɗa tare da miƙewa ta haye saman bene. Kamar daga sama tana ta ji ana bubbuga ƙofa.
Umman na ajiyewa a zaure, Huda kuma na ƙarasawa da shi.
Bata yi tsammanin shi ɗin ne ba.
Leƙowa Umman ta yi ta ba da kuɗin mashin.
Ta yi sauri zuwa ta buɗe.
Kana ta yi mata Allah ya kiyaye hanya.
Da sauri ta fara ja da baya har sai da ta kai jikin gadonta kafin ta tsaya can.
Huda na isa gurin siyar da abinci. Mai mashin ya tsaya. Ta sauke kayan tare da miƙa masa kuɗi ya wuce.
Gudun me kike yi bayan gani na zo gare ki? Har yanzu Mona bata daina ci gaba da ja da bayan ba, yanzu ma sai da ta ƙure jikin bango kafin ta tsaya.
Sai da ta gaishe da mutanen da suke gurin kafin ta nemi guri ta zauna. Kowanne na tsokanar ta.
Shi kuwa dariya ma ta bashi har sai da ya dara kafin ya tattaro ƙarfinsa ya finciko ta ta faɗo jikinsa.
Yau kam gidan mai ya cika da motoci kasancewar ana lodin garuruwa a nan. Lokacin fara siyan abinci na yi.
Cikin salo irin nasa ya kissing ɗin goshinta kafin ya fincike 'yar loluwar rigarta.
Mutanen gurin suka sissiya kana masu tafiya suka wuce. Wasu mata su biyar suka taho gurin Huda, dukansu suka ce a sanya musu abinci na ɗari uku.
Sai kuma ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya zuƙe zinskil ɗinta ya zame ƙasa. Cire matafin.
Ya kama duka ɗari bakwai da hamsin kenan.
A taƙaice dai tsirara ya mata. Mona kuwa tun tana kuka ƙasa-ƙasa ta koma yi da ƙarfi har sai da kunnen Hajara ya ji.
Huda ta sanya musu ta kai musu motar da suke. Da mota ta tashi tafiya matar suka ajiye wa Huda robobin suka tafi.
Ita da ke zaune a falo tana jiran fitowar Mona su tafi.
Can anjima ta taho kafin ta kai ga gurin ragowar motocin ta ci karo da robobinta.
A tsorace Hajara ta miƙe jikinta babu inda baya rawa. Tunda ta yi ido biyu da Mona take jinta kamar 'yar cikinta da ta haifa saboda idan da Allah ya bata haihuwa da tuni ta ajiye budurwar 'ya.
Hankali a tashe ta zaro ido tare da fashewa da kuka. Ta ce shikenan sun tafi, na shiga uku na lalace. Yau Umma za ta kashe ni.
A hankali ta hau step ɗin tana tafiya tana waigen bayanta.
Tana kuka ta dawo gurin zamanta.
Gabanta na ci gaba da dukan uku uku.
Mutanen da ta bar su a gurin su ma sun tafi. Sai da ta yi kuka mai isar ta.
Yau rana ce da na yi wa zuciyata alƙawarin kasancewa da ke.
Gashi abinci ya ƙare babu kuɗin robobi biyar.
Ba kya ganin na yi ƙoƙari da auren mu wata ɗaya kenan ko rungumar ki ban taɓa yi ba? Ai abin ki zo ki tambaye ni shin na daina son ki ne koya?
Batul kwance tashi asarar mai rai. Ikon Allah biki ya rage saura kwana 9.
Me yasa zan tambaye ka? Ka ƙaddara na bar rayuwarka.
Ummi kuwa sai ɗirka wa Batul magungunan mata take yi.
Wallahi gara in kashe kaina da in ci gaba da zama a gidanka.
A cewar ta Alhajin ya daɗe babu aure.
Abin mamaki Shazad bai damu da kakkausan kalaman da Mona take danƙara masa ba.
Ba zai yi mata da wasa ba. Shi kuma Baba duk abin da Ummi ta gaya masa sai ya biye mata.
Sai dai yana kicin kicin cire mata hannu a ƙirji. Yana cire hannun yayi saurin kai bakinsa kan nipples ɗinta.
An yi mata haɗin turaruka da duk wasu kayayyaki na gyaran jiki. Idan ka ga Batul har wani walƙiya take tsabar kyau.
A zabure Mona ta ƙanƙame shi tana cewa
Dama ba za mu kira ta da mummuna ba.
zai kashe ni babu kowa ne?
Ƙawayenta kuwa tunda suka ji Alhaji Auwal za ta aura, kowacce sai shishshige mata take yi.
Hajara ta iso yanzu ta toshe bakinta a tunaninta shirin yanka ta yake yi.
Har biki ya rage saura sati ɗaya ana ta shirye-shirye.
Sai kuma ta ji Shazad yana cewa ai za su fi saurin fitowa wahalar sha za su yi min a haka.
Ango kuwa kwata-kwata zuwansa bai fi sau biyu ba. Ya ce kar a siyi kayan gado, iyakan kayan kicin za su siya, duk yana da shi.
Ni kam bana so ka ƙyale ni mugu. Yana lakatar hancinta ya cire bakinsa tare da zura hannunsa.
A rana ta shida ne Batul ta je gurin dangin umminta. Su ma can ba a bar su a baya ba gurin ɗirka mata jiko na ƙarin ni'ima da neman zaman lafiya.
Gabanta yana wani turawa sai ka ce wanda ya samo bebin roba. Mona ta zabura saboda zafin da ya ziyarce ta tun daga tafin ƙafarta har tsakiyar kanta.
Kwananta biyu ta dawo gida sai da ta kwana ɗaya a gida.
Ƙoƙarin ƙwacewa take amma sam ya tattara ƙarfinsa.
Kana ta je dangin babanta su kuma ta yi musu kwana uku.
Ya matse ta yana tura mata hannu a gaba.
Biki ya rage saura kwana 4 washe gari ta dawo gida.
Ita kuma ko sauraron ta ta kasa yi sai ihu take.
A ranar da ta dawo a ranar aka kawo kayan akwati da na sa lalle daga ɓangaren Alhaji Auwal.
Yana riƙe da ita ya cire kayan jikinsa ya zamo tsirara. Mona ta rintse ido tare da matse jikinta.
Sai na amarya da sauran dangi ne suka kawo.
Tsoro, firgici, tunanin ta mutu an gama duk da bata san abin da yake shirin yi ba.
Dama sun san da zuwan kayan suka shirya musu shatar ta arziki kafin da suka tashi tafiya aka ba su sati a matsayin tukuici.
Duk suka diran mata bata yi aune ba ta ji ya shige ta da masifar ƙarfi wanda ko yankewa ta yi bata taɓa jin kwatankwacin zafin ba.
Sun yi murna sosai da karamci irin na gidan baban Batul.
Ihu iya ihu ta yi shi.
Washe gari aka yi mata su dilka dama ana yi mata amma bai kai na wannan lokacin ba.
Hajara kam ɗakinta ta koma ta rushe da kuka. A fili tana cewa ba zan iya zama a gidan nan ba.
Ko da yaushe ana yi mata wankan turare su ma sun kashe kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu ne ma Mona take ihu mai tushe saboda sam ya ƙi ɗaga ta sai sukuwa yake a kanta. A take jini ya ɓalle sai kwarara yake yi.
Hajara bayan ta yi wa su Inna wato mahaifiyar Gwaggo bayanin sakinta da Yusuf ya yi.
Mona kuwa ta sume babu numfashi.
Inna ta ce kowane bawa da tasa ƙaddarar.
Hankalin Shahzad a tashe ya fara kiranta amma shiru duk da hakan bai yadda babu numfashi a jikinta ba.
Ni dai kin ganni nan babu mai bani sai na fita tallar kayan koli sannan nake samun abin da zan ci.
Sai da ya buɗe freezer ya ɗauko ruwan sanyi ya watsa mata ya ji shiru. Gashi har yanzu jini ya ƙi tsayawa.
Idan ba damuwa ki yi shawara da gwaggonki ki siyar da kayan gadonki ki fara sarin kayan sawa ko gwanjo ne kina shiga da shi ƙauyuka.
Da sauri ya buɗe ƙofa ya fito kasancewar ya sa gajeren wando ya fito hankali a tashe. Hajar, Hajara ta amsa tare da fitowa da sauri. Je ki gyara min Mona bari in ɗauko ki mu je asibiti.
Hajara ta ce to insha Allah zan gaya mata. Washe gari kwanan Hajara ɗaya da zuwa ba su suka karya ba sai wajen azahar babu abinci.
Gaban Hajara ya faɗi yana wucewa ɗakinsa ta wuce ta na Mona ta dinga jijjiga ta amma babu numfashi.
A hakan ma sai da Inna ta aika Hajara ta karɓo mata bashi sannan suka samu suka siyi Lipton da biredi.
Ga jini ya ƙi tsayawa da sauri ta wangale ƙafafun Mona ta hango aika-aikar da Shahzad ya yi.
Ƙarfe 3 daidai Inna ta ɗauki tallar kayan koli ta fice. Hajara ta zauna ta yi jigum tana tunani iri-iri.
Cikin takaici ta girgiza kai tare da ɗaure wa Mona ɗin inda ya sawwaƙa kafin ta samu leda babba ta naɗe ta a ciki saboda kar jinin ya ɓata guri.
Can zuwa la'asar sai ga Inna ta dawo. Hannunta riƙe da leda babba. Hajara da ta idar da sallah ta je ta karɓa. Tana yi mata sannu da dawowa.
Riga da wando ya sa masu kamar Pakistan ya fito yana gyara sumar kansa sai da ya bata lokaci kafin ya fito suka riƙe Mona aka sa a mota.
Inna ta ce wallahi biyan bashi aka yi min da garin rogo shine na karɓo. Hajara ta yi shiru suna cikin magana wata ana ce mata Hansai mai kyau ta shigo.
Ma'aikatan gidan sai Allah ya kyauta suke yi. A 100 ya figi mota Hajara na riƙe da Mona suka wuce.
Hajara na ganin ta ta washe baki saboda sun san juna tun ba yau ba.
Kai tsaye ya wuce da ita Tripoli International Hospital Healthcare Libya.
Halin Hassanan ne ya sa Hajara rabuwa da ita. Akwai ta da munafurci da cuta har ma da cin gumin da ba nata ba.
Kasancewar asibitin ya samu ƙwararrun ma'aikata suna isa aka wuce da ita ɗakin gaggawa.
Bayan hakan ba ta shakkar ta ci wa uban kowa mutunci. A hakan dai inda ta zo kamar ta gyaru don akwai alamun nutsuwa a tare da ita.
A gigice suka karɓe ta. Saboda a ido kawai zaka gane jini yayi ƙaranci gashi ko numfashi ba
Hassana ta ce Hajara ashe za mu sake haɗuwa.
Shige da fice yanzu. Ni kam tunda na yi wani aure shekaru 3 da suka wuce muka rabu siya-siya da shi.
Tuni babban doctor ya saka kayan aiki ya fara ceto rayuwar Mona.
Allah ya sa ma ban haihu da shi ba.
Tana aikin hankalinsa a tashe, yana tunanin da wuya Mona za ta rayu.
Tun daga nan na sallami aure.
Gefe kuma ledar jini ne ake sanya mata, da yake sun siyo wanda zai yi daidai da nata ala.
Inna ta ce Hassana, babu macen da za ta iya jure tozarci da wulaƙanci irin wanda Hajara ta jure a gidan aurenta.
Dole Hajara ta nemi guri ta keɓe ta dinga kuka kamar wata ƙaramar yarinya.
Ni dai na ce mata ta siyar da kayan ɗakinta ta kama sana'a saboda babu inda za mu yi mu zauna babu sana'a tunda bamu da kowa sai Allah.
Larabawan gurin sai kallon ta suke yi. Wani farin Balarabe ya kamo hannunta tare da miƙa mata hanki ta share hawaye. Ga mamakinta sai ta ji yana cewa ki yi haƙuri, mutuwa dole ce, sai dai idan lokacin mutum bai yi ba.
Hassana ta ce idan babu damuwa Inna, ku zo mu je gidana sai mu yi wata magana a can, za ku gane wa idonku ikon Allah.
Shi kan musulmi ne, Hajara ta faɗa a zuciyarta.
Hajara ta ce to Inna, za mu je ko?
To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.
Inna ta miƙe tare da janyo mayafi a jikin igiyar shanya ta ce wa Hajara tashi mu je. Hajara ta miƙe ta ɗauko hijabi a cikin ɗaki. Kana suka fita tare da Hassana, suna tafe suna hira har suka iso unguwar Sasana, duk da ba wani nisa da ke unguwar ba, amma akwai tafiya. A bakin wani tangamemen gate Hassana ta tsaya, hakan yasa su ma suka tsaya. Hassana ta sa key ta buɗe gate ɗin tare da cewa ku shigo. Duk cikin su kowanne tunaninsa bai wuce ya ji ina Hassana ta kawo su ba. Kamar inda ta umarce su suka shiga ciki har falon nata, ta nuna musu tsala-tsalan kujeru suka zauna. Hajara har da sauke gauran numfashi. Hassana ta zauna a kujera mai kallon ta. Inna kafin ta ce, Inna, na san za ku yi mamaki idan har na ce muku nan ne gidana, a nan nake rayuwa, ina aiki a ƙasar waje. Jikin Inna yana rawa ta ce ikon Allah, ki ce har kin leƙa waje kin bar mu, to wane irin aiki kike yi? Hassana ta ce wallahi aikin wanke-wanke a gidan Larabawa, suna biyan mutum albashi mai kaurin gaske, shi yasa na dage a cikin shekara ɗaya kin ga inda na zamo. Tunda Hassana ta fara magana Hajara ta zuba mata ido, tana son cewar su da eh ya za a yi nima in je, tana tsoron abin da Inna za ta ce. Kamar daga sama ta ji Inna ta ce to yanzu kamar Hajara za ta iya zuwa kenan. Free three sai waƙas waƙas. Eh sosai ma wallahi za ta samu alkhairi sosai. Bayan haka kaf danginta sai sun yi alfahari da zuwanta. Inna ta ce gaskiya ba mu da kuɗi, ko da an siyar da kayan ɗakinta ba za su isa ta je can ƙasar ba. Hassana ta yi dariya kafin ta ce haba Inna mai kayan koli, ni ma mai iya yi muku jagora ne. Ba tun yanzu na san Hajara ba, wallahi tana da kirki, insha Allah zan taimaka muku. Kawai ta fara shiri, ko da tafiyar ta matso ya zamo a shirye take. Cikin amincewa tare da sanya albarka Inna ta ce mun gode, yanzu kuma ya rage tsakanina da iyayenta, idan sun amince za ki ji ni. Daga nan suka yi sallama a dawowa mashin su Inna suka hau ita da Hajara, ragowar kuɗin suka yi cefane, kasancewar kuɗin mashin biyu ta ba su, su kuma suka hau mashin ɗaya. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.